Kada ku manta ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da muke gabatarwa a kullum.
Manya-manyan kurakurai da ma'aurata ke yi wanda ba su sani ba. Aure na iya zama abu mafi ƙololuwar jin daɗi da walwala a rayuwar ɗan adam. A wasu lokutan kuma yakan zama tamkar mutum na zaune a gidan yari ne, wani sa'in ma na gidan yari ya fi ka kwanciyar hankali. Hakan duk ya ta'allaƙa ne da waye ka aura. A wannan zamani da muke ciki, aure ya zama abin da ya zama a cikin al'ummarmu. Yawaitar mutuwar aure kullum ƙara yawa yake yi, har ta kai ana iya aure wata ɗaya a rabu. Akwai abubuwa masu daɗi a rayuwar aure, musamman ka tuna cewa wannan na zaɓa a matsayin aboki ko abokiyar rayuwata. Sannan kuma akwai ƙalubale da ke fuskantar aure, wanda sai an taru gaba ɗaya wajen tunkararsa. Masana sun nuna cewa rayuwar aure gaba ɗayanta wata makaranta ce mai zaman kanta, ba wai makarantar je ka ka dawo ba, a'a, makaranta ce da ba a fita cikinta. Akwai kurakurai da ma'aurata kan aikata, wanda ke jawo matsaloli a rayuwar aure, wanda wasu ba su ɗauke su a bakin komai ba, daga ƙarshe kuma kan iya jawo mutuwar aure. Ɗaukar juna ba a bakin komai ba. Da yawan ma'aurata ganin an kwana biyu tare an saba da juna, sai ya zama kar ta san kar ne. Sukan manta da abubuwan da kan ƙara ma zamantakewar aurensu armashi. Zai zamo mace duk abin da mijinta zai yi ba za ta ga bajintar shi ba, tana ganin ai dolen shi ne, don haka ba ta ga abin yabawa ba. Haka ta ɓangaren maza ma babu wannan yabawar tsakaninsu da matansu. Yana da kyau komin ƙanƙantar abu da miji ko mata ta yi ko ya yi, a yaba a kuma gode. Hakan zai ƙara ƙarfafa wa mutum. Idan girki ta yi, kamata ya yi ka gode mata tare da kwarzanta abincinta. Haka ɓangaren kwalliya ma, shi ya sa wasu matan da sun yi aure duk wata kwalliya sai su zubar saboda mazajensu ba sa yabawa. Na biyu, dogon buri. Da yawan maza da mata kan shiga gidajen aurensu da dogon buri. Suna tunanin babu komai a cikin rayuwar aure face jin daɗi. Sun ɗauka irin rayuwar fina-finai ce da abubuwa na jin daɗi da suke gani. Sai dai kash, rayuwa ce mai tattare da ƙalubale. Wata rana zuma, wata rana kuma maɗaci. Kuskure na uku kuma da ake yi shi ne rashin haƙuri. Gaba ɗaya rayuwar aure 'yar haƙuri ce, sannan haƙuri shi ne ribar zaman duniya. Muna cikin wani zamani da ma'aurata kamar jiran juna suke, kowanne a wuya yake da ɗan uwansa ya yi abu ya zama abin faɗa da cece-kuce. Kowane ma'aurata suna samun saɓani a tsakaninsu, sai dai me, wasu kan iya ƙoƙari wajen ganin sun gano bakin zare ta hanyar warware matsalolinsu ta hanyar lumana. Wasu kuwa a lokacin ne zage-zage, buge-buge da baƙaƙen maganganu ke kunno kai. Daga nan sai wutar ta ƙara ruruwa har ta kai ga abin da ba a so. Na huɗu kuma, mantawa da yadda za a so juna. Daga zarar an yi aure, duk soyayyar da aka tafka a baya sai ta zama tarihi. Babu sauran soyayya, da an yi aure komai ya zama tarihi. Yana ɗaya daga cikin kurakuran da ma'aurata ke yi. Bayan aure ne ya kamata a ce soyayya ta ƙara ƙarfafa ba kafin aure ba. Kowane ɓangaren Mace ko namiji suna da tasu matsalolin. Duk auren da babu soyayya a cikinsa, to lallai yana cikin halin rayuwa ko mutuwa. Na biyar kuma shi ne rashin ba wa juna lokaci. Daga zarar an yi aure an fara tara iyali, kowa ta kanshi yake yi, babu wani sauran ba ma juna lokaci. Irin wannan ya fi faruwa ga mata, lokacinsu kwacakam na yaransu ne. Miji da ya yi magana za su yi ƙorafin kula da yara da kuma aikace-aikacen gida. Wasu mazan kuwa aikinsu ya fiye musu zama da iyalansu, har ta kai suna dawo da aikin ofis gida. Daga an gama an gaji sai kuma bacci. Babu wani lokaci da ma'auratan suka ware don tattaunawa da kuma ƙara kusanci da junansu. Na shida kuma shi ne rashin nuna gaskiya. Wannan na ɗaya daga cikin manyan matsalolin da ke addabar aure a wannan zamanin, duba da shigowar kafofin sada zumunta da za a samu har matan aure na yi. Ba kowane namiji ba ne kan aminta da matar shi ta shiga social media ba. Haka mata ma kullum cikin zargin mazajensu suke yi a dalilin yin hakan. Babban abin da zamantakewarsu ta rasa shi ne rashin gaskiya. Idan har kun gini soyayyarku a kan gaskiya, da wuya irin waɗannan ababen su jawo muku fitina a rayuwar aurenku. Na bakwai shi ne kamanta wa kowa muhallinsa. Wasu kan yi kuskure barin kowa na tsoma baki a rayuwar aurensu. Misali, mijin da zai riƙa bari abokan shi na tsara mishi yadda zai tafiyar da gidan shi, ko mace ƙawayenta su tsara mata, ko ma iyaye su riƙa tsoma baki a rayuwar yaransu. Miji ko mata, dole ne ku nuna wa kowanne matsayinsa a rayuwarku da irin muhimmancin da yake da shi, gudun kawo hargitsi a rayuwar aurenku. Amma matuƙar aka bar kowa na tsoma baki, hakan ba ƙaramin tasiri yake wajen wargaza zaman lafiyar ma'aurata ba. Daga ƙarshe za mu iya cewa waɗannan suna daga cikin manya-manyan kurakurai da ma'aurata ke yi, ba kuma su kenan ba. Idan akwai wasu da kuke ganin ya dace su shiga wannan lissafi, to sai ku ɗora su a kai. Allah ya sa mu dace, amin. Don Allah ku yi sharing ɗin wannan bidiyon domin sauran al'umma su amfana.